Honorable Nasiru Said Adhama, mai ba shugaban kasa shawara kan harkokin matasa da kuma na ɗalibai. Masu kallo da sauraro su ji tun lokacin da mai girma shugaban kasa ya haɗa ka wannan mukami, a irin nasarorin da aka samu da kuma irin shirin da ake da shi kansu harkokin matasa da ɗalibai zuwa wannan lokaci.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To alhamdulillah, yau ake cika shekara ɗaya akan karagar mulki ta mai girma shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Masu saurare sun san irin gudunmuwar da mai girma shugaban ƙasa ya bayar, amma kafin nan waiwaye adon tafiya. Akan duba lokacin da yake yaƙin neman zaɓensa, ya yi alƙawarka waɗanda su ne kusan ginshiƙin ma yaƙin neman kamfen ɗinsa. Na farko, ya yi alƙawarin idan Allah ya ba shi wannan jagoranci na shugabancin ƙasa, zai tabbatar da tsaro a Najeriya yadda ya katutu kafin zuwansa. Na biyu kuma, zai yaƙi da cin hanci da rashawa. Na uku, tabbatar da matasa sun sami shiga cikin tsarin gwamnati kuma an nema musu aikin yi da za su dogara da kansu. Na huɗu shine dawo da martabar tattalin arzikin ƙasa.
Baba, wannan zan sa. Who is that?
Na biyar shine yaƙi da, na yi magana akan yaƙi da ta'addanci. To wannan kusan su ne abubuwan da mai girma shugaban ƙasa za a iya cewa ya yi alƙawari a kansu. To alhamdulillah, cikin kwana 365 ɗin nan, al'ummar Najeriya, musamman na yankin arewa maso gabas, sun samu kwanciyar hankalin nutsuwar cewa alƙawurkan da aka yi musu na yaƙi da ta'addanci ya tabbata. Wannan za a iya cewa an ci kashi kusan 65 zuwa 70 a wajen yaƙi da ta'addanci a ƙasa. Na biyu shine yaƙi da cin hanci. Alhamdulillahi, an tabbatar da dama an san wani irin mutum ne. Gyara ba zai tabbata ba ba tare da ka samu ingantaccen shugaba ba. Kowa ya san irin gaskiyarsa da aƙidarsa da jajircewarsa a wajen tabbatar da yaƙi da rashin ɗa'a da kuma cin hanci. An ga irin abubuwan da suka tabbata wanda al'ummar ƙasa ma ba su san da su ba, na irin dukiyar al'umma da aka ɗauka don a tabbatar da harkar lafiyarsu, da a tabbatar da harkar tsaronsu, a tabbatar da abubuwan da za su inganta al'umma. An ɗauki wannan kuɗaɗe wanda ba tare da kowa ya san ma abin da ake ciki ba. Amma yau an ga me ƙasar nan take ciki. Wajen tabbatar da harkar matasa, dama yana ɗaya daga cikin abin da yake damun mai girma shugaban ƙasa. Domin zagayen da aka yi na yaƙin neman kamfen, matasa su ne suka kawo gwamnatin nan. Ya ga yadda suka fito dafifi wajen zaɓensa. To ya fito da sabon tsari wanda ya sha bamban da kowanne, domin ya yi la'akari da abin da ya sa duk ƙudure-ƙuduren da ake zuwa da su da manufofin da ake zuwa da su na a taimaki matasa, me yasa ba sa samun tasiri a kai. Sai aka fahimci cewa kuɗin goro ake musu gaba ɗaya, da wanda Allah ya albarkace su da samun ingantaccen ilimi, wanda za a iya cewa ko graduates ko kuma waɗanda ba su samu wannan albarkacin harkar ilimi ɗin ba. To wannan tsarin aka fito da shi, aka ware waɗanda suke da ilimin zamani da kuma wanda ba su da ilimin zamani. Wanda suke da ilimin zamani, me ya kamata a yi musu? Jari za a ba su, horo za a ba su, aiki za a ɗauke su? Daman kowa ya riga san ba gwamnati ke ba da aiki ba, masana'antu da kuma masu zaman kansu suke ba da aiki. Haka mai girma shugaban ƙasa ya zo da tsarin tallafawa masana'antu da kamfanonin da suke Najeriya don a inganta tattalin arzikin ƙasar yadda za a iya ɗaukan aiki. Sannan ya ce kuma mu dawo da harkar noma da ake da shi da kiwo da makamantansu, wanda shine mafi girman inda za ka iya samun ayyuka na matasa. Mai girma shugaban ƙasa ya zo da wannan da kuma abubuwa da yawa wanda za a iya taimakawa matasa da wanda za a iya ba su ayyuka wanda za su dogara da kansu. Harkar kuma dawo da martabar ƙasa, kowa ya riga ya san lokacin da ƙasar Najeriya ta shiga halin da ƙasashe ma wanda suka fito suka ba da gudunmawarsu na taimako ko tallafi da suke ba ƙasar Najeriya sun janye sun tafi saboda firgicin da kuma yaƙi da rashawa da cin hanci da ya katutu a Najeriya. Ya ziyare-ziyaren da mai girma shugaban ƙasa ya yi ƙasashe kusan 29 bayan a cikin tsawon wannan kwana 365, ya dawo da martaba da ƙimar da Najeriya take da shi na uwa da ba ma Afirka gaba ɗaya. Mun ga yanzu abin da ya faru a ƙasar China. Misali, idan zan yi magana akan ɓangaren da nake jagoranta, harkar matasa da ɗalibai, zuwan da aka yi, mai girma shugaban ƙasar China ya ce a duk shekara suna ba wa Najeriya Wato abin da ake cewa scholarship, wato zuwa a je a samu ilimi kyauta. Sukan ba wa Najeriya kaso, wato abin da ake cewa kamar gurare 100. To amma zuwan da kima da daraja da mai girma shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari yake da ita, ya ce an mai da ita 700. Matasan Najeriya, ɗaliban Najeriya, an ba da hurumin da duk shekara ƙasar China za ta iya ɗaukar su mutum 700, ta ba su horo, ta ba su karatun gaba da wanda suke da shi. Abu na biyu da aka samu shine kimiyya da fasaha, ɗaukan matasa 'yan Najeriya da za a ibe su a kai su China. Yanzu akwai babban kamfanin da ake da shi na Huawei, da zuwan mai girma shugaban ƙasar Najeriya ta ofis ina an tabbatar da 'yan Najeriya za a ibi mutum 2,000 wanda za a ba su horon kimiyya da fasaha, wanda ba a taɓa samun irin wannan a Afirka ba. To akwai abubuwa da yawa wanda a tsawon shekara ɗaya nan kwana 365 da mai girma shugaban ƙasar Najeriya ya samu nasara a kansu.
A matsayin ka na wanda yake kai ne ba gwamna, shugaban ƙasa shawara kan harkokin matasa da ɗalibai, duk da irin wannan nasarori da aka ɗibo cewar an samar a wannan ƙarƙashin ofishi naka ta wannan shugabanci na shugaban Muhammadu Buhari, wani irin kuma hasashe ko kuma hangen nesa da ake da shi, wani shiri na nan gaba wajen ganin cewa dai an bunƙasa rayuwar matasa?
To shirye-shirye gaskiya akwai su. Na farko abin da za ka ce da matasa na Najeriya, sai dai mu fara musu godiya. Domin shi kansa mai girma shugaban ƙasa abin da yake faɗa kenan. Babu wanda zai ce ba a cikin wani takura. Amma abu na farko da mai girma shugaban ƙasa ya yi farin ciki da shi, imani da yadda da 'yan Najeriya, musamman matasa da ake amfani da su domin yi wa gwamnati bore da yi wa gwamnati waɗansu tawaye da makamantansu. Sai aka samu a karo na farko duk waɗansu matakai da gwamnati ta ɗauka, matasa sun fahimci an yi ne waɗannan matakan domin su aka yi. Kuma sun imani da cewa matakan an ɗauke su ne don buƙatar ci gabansu, ba don buƙatar wanda suke da madafun iko ba, wanda ya sha bamban akan haka. Don haka ba abin da za a fara kiran ga matasa sai dai a yi musu godiya, a kuma tabbatar musu da cewa alƙawurkan da aka ɗauka na ci gabansu, na tabbatuwarsu da a matsayinsu na matasa waɗanda su ne manyan gobe, mai girma shugaban ƙasa ya zo da wannan tsarin. Ko a yau bayanin sai da yi na cika kwana 365 ya kuma tabbatar da abin da za a yi wa matasa na su dogara da kansu. Waɗanda suke harkar karatu, an tabbatar da cewa tsari irin layinsu na kimiyya da fasaha, gwamnati za ta ɗauki nauyin karatunsu. An zo da matakan da waɗanda suke a makarantu inda suke da ƙarancin wajen makwancin kwana, mai girma shugaban ƙasa ya zo da tsari wanda za a inganta wajen kwanansu. Waɗanda suke da makarantun da suke da rauni a wajen kayan ayyukan karatunsu da wanda zai zama musu cigaban karatunsu, mai girma shugaban ƙasa ya tabbatar da cewa za a samu ingantaccen tsari na karatu. Haka zalika harkar sufuri ma, yadda ake da yadda ya a da lokacin da yake ciyaman na PTF, akan samu tasha wacce za ta ya zo da an kawo motoci na sufuri wanda za su samu sauƙin ɗiban ɗalibai. Za a ɗauke ka ko daga cikin makaranta a kawo ka tashar da za ta fi maka kusa da inda za ka tafi gida. Mai girma shugaban ƙasa ya zo da wannan tsarin akan yadda za a yi wa matasa haka. Haka zalika inganta lafiyarsu. Mai girma shugaban ƙasa ya zo da tsarin da za a yi malaman ɗaliban da ake da su a makarantu wanda suka samu rashin lafiya. Mun zaga, muna kan zagawa makarantun da muke da su da na gaba da sakandare, akwai raunin asibitoci da ake da su wanda suke da kuma kayan aiki. Mai girma shugaban ƙasa an zo da tsarin da za a zo da asibiti na tafi da gidanka, wanda a cikin makarantun za su riƙa zagawa don su riƙa kula da ɗaliban da ba su da lafiya, ba sai an ɗauke su ma an kai su ko asibitin da suke waje ba. An zo da wannan tsari. Mai girma shugaban ƙasa ya zo da tsarin da abin da ake cewa student discount card, wanda ɗalibi idan ana siyan pure water ₦5 a waje, ɗalibi idan ya nuna wannan ID card ɗinsa kamar kati ne, zai iya samun rangwamen farashi a farashin da bai kai wannan naira 5 ɗin ba. So an zo da abubuwa matuƙa da gaske wanda ɗalibai da kuma matasa za su inganta, su tabbatar da cewa wannan gwamnati.